Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri kai muku labarun ƙasashenmu. Har da wani juzu'i na bayanin General Tchiani da ya tada cece kucece, ko kuma da zamu ce maƙiyan ƙasa suka yi aiki da shi don ɓata ziyaran General Tchiani Algeria, da kuma cewa a wani abu da ya faru a Gaya wanda yake nuna mana cewa kullum da 'yan ƙasa ne ake yin ta'addanci, ake cutan ƙasa, wanda ya kamata mu kiyaye, da sauran labarun ƙasashenmu. Dai General Tchiani a ƙasar Algeria ya ce babu ɗan Algeria ko ɗan Afirka da zai yi tunanin wai ƙasar Algeria za ta ba da hilinta don a yaƙi wata ƙasa ta Afirka. Sai mutane suka ɗauki wannan magana suka alaƙanta ta wai da cewa General Tchiani yanzu ya maida ma ƙasar Mali ne, tunda ƙasar Mali ta yi kusan shekara 3 tana tuhuma Algeria da cewa tana kama ma 'yan ta'adda. Wai General Tchiani yanzu ya hito ne ya ce abin da Mali ta ce ba haka ba ne. Ƙarya ne wannan magana. Bayanin General Tchiani an ɗauke shi ne daga dogon hiɗabi da ya yi wanda bai yi wannan maganan ba. General Tchiani ya yi magana ne a wurin nan inda ya jinjina ma ƙasar Algeria, ya gode mata da suka ƙi su bar a yi aiki da sararin samaniyansu lokacin da suka zo a 2023 a kawo ma Nijar yaƙi. Faransa bayan ta je ta sa sai da yawo tana shirin sojawa ta kawo ma Nijar yaƙi, sai da ta tambayi ƙasar Algeria ta bar ta ta yi aiki da sararin samaniyanta don ta kawo mana halbe-halbe ta jiragen sama. Ƙasar Algeria ta ƙiya. A wannan abun ne sai General Tchiani ya gode ma Algeria, kuma ya ƙara faɗin wannan magana na cewa Algeria ba za ta bari ba a kai ma wata ƙasa hari daga wajenta. Kamar yadda ya je gode ma Burkina Faso da Mali da Togo, kuma yake gode ma Guinea duk in ya hito ɗabin shi, dole ne mu hito mu gode ma Algeria tunda ta hana a yi aiki da sararin samaniyanta don a kawo mana yaƙi. Kenan mu kiyaye abubuwan da maƙiyan ƙasa suke yaɗa mana. Sai daga Niger a Gaya a jihar Dosso, amma jami'an tsaro suka kama kayayyaki bama-bamai wanda suke kiran su bâtonnet de dynamite, kamar wanda ake jan su da waya a binne su su riƙa tadawa, kusan 3,960, wannan wanda kuke gani a cikin bidiyo. Kun san yadda aka kawo kayan nan? An sa su ne wasunsu a cikin motoci kamiyon manya wanda suke kawo ananas. Da ananas mai kawo fruit aka ɓoye bama-bamai a cikinta, za a huce da su cikin Niger a zo a riƙa kashe mana 'yan uwanmu. Ku diba da Allah tunanin da maƙiyan ƙasa da 'yan ta'adda suke yi, ko kuma da masu gidansu. Kullum sai a riƙa ɓoye ko ƙwaya ko kayan yaƙi, ga sunan sai a nemi hanyoyi a shigo, tunda sun san da cewa cikin daji dai sojawa suna matuƙar ƙoƙarin su, ba za su bari a sayo su ba. A nan kullum muke jinjina ma mu duka jami'an tsaron mu, ko Duwan kin ko Eaux ko sauran FDS kin mu na ƙoƙari da suke. Muke kiran kuma mu 'yan ƙasa, mu 'yan ƙasa, da Allah mu kiyaye kama ma 'yan ta'adda, ko shofar kin ko ɗan kamashin ko kuma mai motar nan wanda suka yarda aka sa abubuwan nan a cikin motar su da sanin su. To gaskiya in dai 'yan Nijar ne, ku ji tsoron Allah, kuma wanda za su riƙa yi a gaba su kiyaye irin wannan abun. Ba wani gyara zai kawo mana a ƙasar mu ba a riƙa kawowa da ta'addanci. Idan kuma ba 'yan Nijar ba ne, ko kuma ma 'yan Nijar kin wanda sun yi taurin kai, kullum suna so ƙasar ta ɓace, suna mana ƙulla-ƙullan abu, muke addu'a kullum Allah ya kiyaye mana sharrin su, kuma Allah kullum ya ci gaba da tona musu asiri. A ce kimiyyan kayayyakin nan na ta'addanci ana sayo su cikin motoci na kasuwanci da a ɓadda sau da a wuce da su. To gaskiya Allah ya kiyaye mana ƙasashen mu. Daga gefen shi, ministan noma da kiwo ya yi ziyara a ƙasar Indiya ta kusan kwana 4 daga ranar 5 zuwa ranar 9 na wannan wata. A wurin ne ya ziyarci wani babban kamfani a Indiya wanda yake kula da dogon research, dogon karatu, dogon nazari na bisa duka noma da bisa iri da sauransu. A wannan ziyaran shine har suka gani ya ne Niger za ta ƙara ƙarfafa alaƙanta da wannan kamfanin, musamman ma kuma sannan da ƙasar Indiya, don mu gani mu ma a Niger mun kula mun gyara nomanmu da kiwonmu, musamman ma na abubuwa na yau da gobe masu muhimmanci a Niger. Wannan abu ne alhamdulillah hukumar Niger yau partenaire take nema daban-daban na kowane ƙasashe don mu gani ya ne zan mu yi mu amfana, ba kamar da ba wanda sai an nuna mana ina ne zan mu tahi, kuma in mun tahi wurin ba a yi mana wani aikin kirki, muka yi ta wahala, muka yi ta kwana cikin yunwa da talauci. Yanzu dai alhamdulillah hukuma tana zuwa ta riƙa partenariat da duka wanda ta ga ya kamata ta yi, kuma insha Allah mu ƙara amfana da wannan abu. Daga gefen 'yan kasuwa da ya kamata mu jinjina musu, akwai wata ƙungiya da ake kiranta BEN UCN, Bureau Exécutif National de l'Union des Commerçants du Niger.
Kenan ƙungiyar 'yan kasuwa ce na Nijar. Suka hito suka ƙara maimaita na cewa za su kama ma hukumar Nijar, musamman ma wurin yaƙi da ake na samun incin kai na abinci. Suka ce za su girmama maganan da suka yi, da suka ce za su rage kuɗaɗe da farashi na abinci na yau da gobe a cikin watan Ramadana. Wanda kwanakin baya suka tantamna tare da ministan na kasuwanci, suka ce wannan cikin raka ƙoƙarin hukuma ne da suke don sauƙaƙa ma 'yan ƙasa a rayuwarsu, musamman ma a wannan wata na Ramadana. Suka gode ma kuma ministan na transport na cewa da ya bar musu ko kuma ya yi musu permis na transport da gaugawa. Sannan kuma suka gode ma sojawa wanda suke kare musu duka convoy su na kawo abinci don su shigo cikin Nijar. Wannan abu ne da ya kamata mu jinjina ma 'yan kasuwa gaskiya, alhamdulillah. Kuma da fatan har wanda ba su cikin wannan ƙungiyar, kowane ɗan kasuwa, ko babban ɗan kasuwa ko ƙaramin ɗan kasuwa, zan mu yi tunani ga ɗan Nijar a cikin wannan watan na Ramadan. Maimakon mu riƙa ɓoye abinci ko kuma mu riƙa ɗaga farashin abinci, to mu rage farashin abincin nan dan Allah ya yi mana albarka cikin arzikinmu, kuma dan ya zamanto cewa watan Ramadana a tabbaci da gaske wata ne na alheri wanda zan mu kama ma junanmu gaba ɗaya. Ƙarshen labaranmu na yau kenan, sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.